Barkanku da zuwa Taskar Online TV. An gano yadda gogarman Boko Haram Kabiru Sokoto ya nemi yin garkuwa da 'ya'yan Kashim Shettima a Abuja. A wani shahararren labari da kamfanin jaridar The Cable ta wallafa a yau Juma'a, 15 ga watan Yuli, ta bayyana wani rahoton bayanan sirri kan yadda gogarman Boko Haram Kabiru Sokoto ya yi yunƙurin sace 'ya'yan Kashim Shettima a Abuja. Kabiru Umar Sokoto ya yi wannan yunƙuri ne wanda bai yi nasara ba a cikin watan Janairu shekara ta 2012, kamar yadda wasu bayanan tsaro na sirri suka tabbatar. Ya nemi yin garkuwa da yaran ne lokacin da Shettima bai cika shekara ɗaya da zama gwamnan jihar Borno ba. Kabiru Sokoto dai shi ne gogarman da ya shirya harin bama-bamai da Boko Haram suka kai a cocin St. Teresa Catholic Church a Madalla kusa da Zuba a jihar Neja. An rasa rayuka aƙalla 37 a harin, kuma mutane 57 sun ji munanan raunuka. Da farko dai jami'an tsaro sun damƙe shi gidan saukar gwamnan jihar Borno da ke Asokoro, Abuja a ranar 14 ga watan Janairu shekara ta 2012 kafin ya tsere daga hannun 'yan sanda a sake kama shi a jihar Taraba bayan wata ɗaya, daga can aka maida shi Abuja. A cikin wata takardar bayanan tsaro ta sirri da aka rubuta ranar Alhamis 14 ga watan Yuni shekara ta 2012, wanda sai kwanan nan bayanan sirrin cikin takardar suka bayyana, Kabiru Sokoto ya yi nasarar shiga gidan saukar gwamnan jihar Borno da ke Abuja ne da niyyar sace 'ya'yan gwamnan na lokacin, Kashim Shettima, wanda dama bai daɗe da ɗauke yaran daga Maiduguri ba ya maido su Abuja saboda dalilai na tsaro. Takardar bayanan sirrin wadda aka aika ta fadar shugaban ƙasa tana ɗauke da bayanin cewa kafin Kabiru ya nemi sace yaran Abuja, an gargaɗi Shettima cewa Boko Haram na kitsa tuggun yadda za su yi garkuwa da 'ya'yansa domin samun maƙudan kuɗaɗen biyan diyyar fansar yaransa. Lokacin kuwa Shettima bai fi watanni 8 da zama gwamnan Borno ba. Shettima, wanda yanzu shi ne ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, sai ya yanke shawarar kwashe 'ya'yansa daga Maiduguri zuwa Abuja. Yaran waɗanda biyu mata ne ɗaya kuma namiji, an maida wasu Turkey College a Wuse, ɗaya kuma British College a Gwarinpa. Kabiru ya yi shigar bare-bari. Rahoton bayanan sirri wanda wani babban jami'in tsaro ya sanya wa hannu ya zargi cewa Kabiru Sokoto ya shiga sanye da kaya irin na mutanen Borno, ta haka ne ya samu damar shiga gidan saukar gwamnan Borno inda 'ya'yan Shettima ke zaune a lokacin. An ba da rahoton cewa ya saɗaɗa ya shige cikin gidan a ƙarshen mako a ranar 14 ga watan Janairu shekara ta 2012, lokacin da babu cunkoso da yawa. A wani yanayi na keta dokar tsaro, Kabiru ya roƙi wani baƙo da aka rigaya aka sauka a gidan cewa ya bar shi ya kwana a gidan saboda shi ma baƙo ne, ba shi da masauki. Baƙon, wanda ba a bayyana ko wane ne ba a cikin takardar bayanan sirrin, sai Ahmad Sanda, wanda a lokacin shi ne babban sakataren kula da gidan saukar gwamnan Borno a Asokoro, ya amince ya yi kwana ɗaya kacal. Yunƙurin yin garkuwa a karɓi fansan Naira biliyan 1. Bayanan sirri sun nuna cewa Kabiru ya yi niyyar yin garkuwa da yaran a ranar Litinin 16 ga watan Janairu shekara ta 2012 kan hanyar su ta tafiya makaranta. Jami'an 'yan sanda sun damƙe shi bayan ya kwana a gidan saukar gwamnan Borno. Shettima ya maida yaran, waɗanda a cikinsu babu wanda ya kai shekara 10 a lokacin, zuwa Abuja a cikin Disamba 2011, wato makonni 2 kafin yunƙurin yin garkuwa da su.
Ya ɗauke su daga Maiduguri zuwa Abuja bisa shawarwarin jami'an tsaro, kuma bayan an damƙe Kabiru Sokoto, an riƙa danganta cewa ba su rasa kusanci tsakanin wasunsu da Boko Haram. An riƙa kuma tunanin cewa suna sanarwa da Boko Haram ɗin bayanai a ɓoye. An ce Boko Haram sun riƙa shirya yadda za su yi garkuwa da yaran domin su karɓi naira biliyan 1, wanda a lokacin kuɗin daidai suke da dala miliyan 6.3. Jami'in tsaro guda ɗaya kaɗai. Yaran sun bar gida masaukin gwamnan Borno zuwa makaranta a ƙarƙashin kulawar antinsu mata biyu, sai kuma wani kawunsu guda ɗaya, yayin da mahaifiyarsu kuwa tana yawan zuwa Maiduguri ta koma Abuja ne saboda tana zaman ofishinta na matar gwamna a Maiduguri. Rahoton tsaro na sirri ya nuna cewa an yi sakacin yadda aka haɗa yaran da jami'in tsaro guda ɗaya tal a kullum, wanda hakan ya sanya za su iya faɗawa tarkon masu garkuwa da mutane a sauƙaƙe. Daga baya Shettima ya ƙara yawan jami'an tsaro a gidan gwamnatin Borno, sai ya ɗauke yaran ya mai da su makarantun kwana. Wani babban jami'in tsaro da The Cable ta tuntuɓa ya ce ba shi da masaniya kan takardar bayanan sirri ta 2012 wanda ke ƙunshe da bayanan yadda aka yi yunƙurin yin garkuwa da yaran, amma ya ce wannan zargin yunƙurin yin garkuwa da yaran ya yi daidai da irin yadda Boko Haram ke shirya sace waɗanda suke yin garkuwa da su. Daga baya Shettima ya zama mutumin da Boko Haram ke son su ga sun kashe shi. Ban san wata takardar bayanan sirri yadda aka kama Kabiru Sokoto a gidan saukar gwamnan Borno ba. Daga baya Kabiru ya arce yayin da aka tafi da shi binciki gidansa, an kuma sake kama shi daga baya, in ji jami'in tsaron. An gayyaci wasu jami'an kula da gidan saukar gwamnan Borno domin a yi musu tambayoyi. Tabbas an yi bincike kan yunƙurin ta'addanci a lokacin. Gaskiyar magana dai ba a same mu da laifin komai ba, kawai dai sakaci da aikin tsaro ne kawai, wanda kaɗan ya rage da lamarin ya yi muni. Da an same mu da laifi, da abin ya yi muni kuwa, to da an gurfanar da mu a gaban kotu. Tuna lokacin Shugaba Goodluck Jonathan, ai babu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Shettima. To da a ce a lokacin an samu wani laifi kan Shettima, to sai an fallasa shi ko a kai shi gulmarsa ga kafafen yaɗa labarai, tunda gwamnan jam'iyyar adawa ne a wannan lokaci. Wato kawai lamari ne na sakaci da har za a yi sakaci wani ya shiga gidan saukar gwamna, ko da shi gwamnan ma baya ciki a lokacin. A ranar 20 ga watan Disamba 2013, Babbar Kotun Tarayya ta Abuja ta yanke wa Kabiru Sokoto ɗaurin rai da rai saboda samunsa da laifin dasa bam a cocin Madalla.